Majalisar Dattawa ta amince da naɗa masu bayar da shawara 20 ga shugaban Najeriya. Kamfanin Air Peace ya maka ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ƙara a gaban babbar kotun tarayya. Ana ci gaba da kwashe mahajjatan jihar Zamfara daga birnin Madina zuwa Makka. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, Mara da NITDA za su horas da ma'aikatan gwamnati 500,000 akan fasahar blockchain. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban Afirka ta Kudu ya yi maraba da takwaransa na ƙasar Portugal. A labarin wasanni kuwa, Al Ittihad ta kammala ɗaukar Karim Benzema. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a labarun SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗa mutum 20 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya aike mata domin amincewarta ya naɗa su a matsayin mashawartansa. Matakin na zuwa ne bayan da shugaban ya aike wa majalisar wasiƙa neman amincewar majalisar domin naɗa mutanen. To sai dai a wasiƙar da shugaban majalisar dattawan ƙasar Ahmad Lawal ya karanto a gaban majalisar a lokacin zamanta na ranar Talata, babu sunayen mutanen a cikinta. Shugaban kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya kan harkokin sufurin jiragen sama, Nnolim Nnaji, ya ce ƙaddamar da kamfanin Nigerian Air da aka yi yaudara ce. Ya bayyana hakan ne bayan ganawa da masu ruwa da tsaki a harkar sufurin jiragen sama waɗanda suka ce ba su da masaniya kan ƙaddamar da jirgin. Ministan sufurin jiragen sama a gwamnatin da ta gabata, Hadi Sirika, ne ya ƙaddamar da jirgin a makon da ya gabata na ƙarshe na mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai lamarin ya haifar da cece-kuce kasancewar jirgin ɗaya ne tal aka bayyana a matsayin jirgin kamfanin, inda daga baya aka riƙa raɗe-raɗin cewa jirgin ya yi ɓatan dabo. A nasa ɓangaren kuma, kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya mai kula da harkokin jiragen sama ya soki ƙaddamar da kamfanin jirgin na Nigerian Air, inda ya ce lamarin wata rufa-rufa ce. Kamfanin Air Peace ya maka ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da kuma ƙungiyar 'yan kasuwa ƙara a gaban babbar kotun tarayya da ke Lagos bisa zargin daƙile ayyukan ƙungiyar da jami'anta. Kamfanin jirgin na neman a biya shi naira biliyan 1 a matsayin diyya gaba ɗaya, naira miliyan 450,000 a matsayin diyya ta musamman da kuma naira miliyan 250 a matsayin diyya. An gabatar da ƙarar ne a gaban kotu bisa da umarni mai lamba 6 kundi na 6 kundi na ba na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 da doka ta 28 da doka ta 1 da ta 2 na dokokin farar hula na babbar kotun tarayya ta shekarar 2019 da kuma hurumin kotun. Waɗanda ake tuhuma sun haɗa da shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero da shugaban ƙungiyar TUC Festus Osifo da sakatare janar na ƙungiyar NLC Comrade Emmanuel Ugboaja da kuma babban sakataren TUC Comrade Nuhu Toro. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da ya bayyana a gabanta a ranar 19 ga watan Yulin kan bashin dala miliyan 53 na asusun Paris Club. Mai shari'a Inyang Ekwo, wanda ya bayar da umarnin a yayin zaman kotun, ya dage cewa kotun ba za ta saurari buƙatar Emefiele ba har sai ya bayyana a gaban kotun. Manema labarai sun bayyana cewa mai shari'a Ekwo a ranar 20 ga watan Oktoban shekarar 2022 ya umarci gwamnan CBN da ya gurfana a gaban kotu a ranar 18 ga watan Janairun wannan shekara bisa zarginsa da ƙin bin umarnin kotu na biyan bashin da ake bin sa a gaban wani lauya Joe Agi San. Sai dai kuma a ranar 18 ga watan Janairun wannan shekarar shari'ar ta kasa ci gaba kamar yadda aka tsara lokacin da aka kira batun, wanda hakan ya sa kotun ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 20 ga watan Maris na wannan shekarar. Ana ci gaba da kwashe mahajjatan jihar Zamfara daga Madina zuwa Makka a matsayin rukuni na uku da na huɗu na sama da mutane 800 maza da mata.
Mahajjatan sun samu kyakkyawar tarba daga jami'an kwamitin ciyarwa da masu masauki na hukumar alhazan jihar Zamfara. Kwamitin sun haɗa da Hajiya A'i Maradin a matsayin shugabar kwamitin, da Liman Umaru Sahabi a matsayin sakatare, da Hajiya Amina Mahe mamba, da kuma Alhaji Iliyasu Maradin. Shugaban kwamitin masaukin baƙi ya ce sun gama da duk wani shiri na masaukin dukkan maniyyatan tare da tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya tsawon zamansu a ƙasar Saudiyya. Malam Ibrahim Dosara na gidan talabijin na Standard Voice ya tuntuɓi wakiliyarmu Samira Ibrahim a ƙasar Saudi.
To Samira, me ake ciki game da aikin hajjin bana a nan garin Makka da ke ƙasar ta Saudiya?
Malam Ibrahim, a halin da ake ciki dai shirye-shirye sun kakkama, ko in ce ana ta shirye-shirye, ana ta karɓar alhazai, ana kwaso alhazai daga birnin Madina zuwa Makka, inda an kwaso jirgi na ɗaya, jirgi na biyu, jirgi na uku, har da jirgi na huɗu. Jirgi na biyar da jirgi na shida su ma ana shirye-shiryen kwaso su daga Madina zuwa Makka. Tun baya dai dama hukumar alhazai ta jihar Zamfara ta gama kwashe duka alhazanta daga jihar Zamfara zuwa Madina. Daga baya ne ta fara ɗauko su daga Madina zuwa garin Makka bayan sun kammala ziyarce-ziyarcensu.
To kowane hali maniyyatan suke ciki?
Alhazai na cikin ƙoshin lafiya saboda sun samu an tarbe su cikin jin daɗi da walwala. Hukumar alhazai ta jihar Zamfara ta iya bakin ƙoƙarinta na ganin cewa alhazanta ba su tagayyara ba ta hanyar ba su masauki, abinci, walwala da jin daɗin su duk ba inda aka bata a baya. Ta iya bakin ƙoƙarinta na ganin cewa alhazanta ba su yi kukan rashin wani abu ba.
Kowace shekara akan samu rahoton ɓacewar waɗansu alhazai daga wannan wuri zuwa wancan wuri. Ko a wannan shekara an samu hakan?
To har yanzu dai gaskiya ba mu samu rahoton ɓacewar wani ko wata ba. Kowa yana nan, ba wanda ya ɓata har yanzu a halin da muke ciki. Kuma muna fatar a ci gaba da zama haka har a kammala aikin hajjin lafiya ba tare da ɓacewar wani mahajjaci ko mahajjaciya ba.
To wani abu hukumomin kula da mahajjatan suke gudanarwa a ƙasar ta Saudiya, musamman a nan garin Makka inda mutane suke ta, wato mahajjata ɗin suke ta shigowa suna gudanar da aikin umara kuma suna shiri domin wato fita wajen gudanar da aikin hajji a ranar 8 ga wata. Me hukumomin suke yi domin jin daɗi da walwala alhazan a nan garin Makka?
Kamar da muka zanta da shugaban mai kula da masaukin baƙi na alhazan jihar Zamfara, ya faɗi cewa hukumar tana bakin ƙoƙarinta na ganin cewa sun kula da alhazai, sun ba su muhalli yadda ya kamata, ta ganin cewa alhazai ba su tagayyara ba, ba su yi kukan rashi ba. Sa'an nan kuma su ma majalisar malamai ita ma tana bakin ƙoƙarinta wajen faɗakar da mahajjata ta yadda za su gudanar da ayyukansu na ibada, kama daga umara, yadda mahajjata ya kamata su zauna a garin Makka kafin ranar 8 ga wata, da ibadun da ya kamata su dinga yi. Ana faɗakarwa akai-akai, ana sanar da su abin da ya kamata su sani na ibada, wato abin da ya kawo su. A halin da ake ciki ma, shi shugaban hukumar alhazai na jihar Zamfara ya riga ya iso nan garin Makka tare da shugabanni, manya-manyan sarakuna da emiyoyi duk sun iso a wannan ƙasa ta Makka tare da shugabannin ƙananan hukumomi da dai sauran manya-manyan jigajigan 'yan siyasa da manyan mutanen jihar Zamfara duk sun fara sauka nan garin Makka daga Madina.
To madalla Samira, mun gode.
To Malam Ibrahim, in ma ina godiya, sai kuma na sake ji daga gare ku ko kuma kun sake ji daga gare ni halin da mahajjatan jihar Zamfara suke ciki a nan garin Makka.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal zai magance matsalar ƙarancin ruwa da ta addabi garin Gusau, babban birnin jihar da kewaye. Babban daraktan yaɗa labarai da sadarwa na ofishin gwamnan jihar, Malam Nuhu Salihu Ankane, ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai, inda ya ce gwamnan ya samar da mafita na wucin gadi da na dindindin ga matsalar ƙarancin ruwa da ake fama da shi. Gwamnan ya kai ziyarar bazata a ma'aikatar ruwa ta jihar, lamarin da ya ƙara fahimtar da shi matsalolin da ake fuskanta. Malam Nuhu ya ƙara da cewa Gwamna Dauda ya damu matuƙa da matsalar ƙarancin ruwa da ake fama da shi a jihar.
Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikatan jihar daga Naira 30,000 zuwa Naira 40,000 sakamakon tsadar rayuwa. Manema labarai sun bayyana cewa sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, farashin kayan abinci da na man fetur ya ƙaru a sararin samaniya a faɗin ƙasar nan. Sai dai a wani mataki na daƙile wannan manufa ga ma'aikatan jihar Edo, gwamnatin jihar a cikin wata sanarwa da gwamnan ya sanya wa hannu ta yi alkawarin ƙara albashin ma'aikata idan har aka samu ƙarin kaso daga gwamnatin tarayya ga jihar bisa la'akari da abin da ake sa rai ta hanyar cire tallafin man fetur. Gwamna Obaseki ya kuma rage kwanakin aiki ga ma'aikatan gwamnati zuwa kwanaki 3, yana mai cewa gwamnatinsa na sane da wahalar cire tallafin man fetur. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Mara ta sanar da wani shiri na horas da ma'aikatan gwamnati 500,000 kan fasahar blockchain tare da haɗin gwiwar NITDA, wanda ya ƙirƙiro USDC da Eurocoin. Haɗin gwiwar za ta ba da dama ga ma'aikata a Najeriya domin ƙwarewar ilimin da ake buƙata don ƙarfafa ayyuka da kuma haɓaka tattalin arzikin zamani na dijital. Taron horaswar na farko wanda ya gudana a Abuja ya nuna gagarumin ci gaban haɗin gwiwar. Manajoji daga NITDA sun halarci zaman, wanda ya mayar da hankali kan rawar da fasahar blockchain ke takawa wajen gina tattalin arzikin ƙasa. Manufar horaswar ita ce ta ɗinke giɓin koyon aiki a NITDA don ba da damar fahimtar fasahar blockchain da aiwatar da manufofinta a cikin tattalin arzikin dijital a Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yi maraba da takwaransa na ƙasar Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa. Shugaba Cyril Ramaphosa ya yi ƙarin bayani yayin taron manema labarai a taron da ya yi tare da shugabannin ƙasashen Zambia da Senegal da Jamhuriyar Congo da Uganda da kuma ƙasar Masar. Shugabannin sun tabbatar da cewa za su tafi ƙasashen Ukraine da Rasha a tsakiyar watan Yuni. Shugaban ƙasar Portugal, wanda ya kai ziyarar gani da ido ya ga Lisbon da Pretoria, sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya kan haɗin gwiwar tsaro. Kuma Marcelo Rebelo de Sousa da takwaransa sun tattauna kan rikicin da ke faruwa a Mozambique. Ziyarar a Afirka ta Kudu a Jamhuriyar Portugal take yi a cikin mako ɗaya. Portugal ta yi bikin ranar ƙasa a ranar 10 ga watan Yunin shekarar 2023 na kowanne shekara. A wasu labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Iran ta sake buɗe ofishin jakadancinta a birnin Riyadh shekaru 7 bayan rufe shi. Manema labarai sun bayyana cewa Tehran ta aika da mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Ali Reza Bigdeli, domin halartar bikin, wanda kuma ya samu halartar babban jami'in harkokin wajen Iran Hassan Zinniker. Har ila yau, ƙaramin sakatare na ma'aikatar harkokin waje mai kula da harkokin ofishin jakadancin Ali Al-Yusuf ya halarci bikin daga ɓangaren Saudiyya. Sake buɗe ofishin ya zo daidai da ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ƙasar, da nufin ƙarfafa alaƙar Washington da ƙasar mai arzikin man fetur, yayin da ita kuma Saudiyya ke ƙara kusantar abokan gabar Amurka. A labaran wasanni kuwa, mai riƙe da Ballon d'Or Karim Benzema ya koma Al Ittihad ta Saudi Arabia kan yarjejeniyar kaka 3 bayan da ya bar Real Madrid a bana. Tsohon ɗan wasan ƙwallon Faransa mai shekaru 35 ya lashe kofi 25 a Santiago Bernabeu, ciki har da Champions League biyar da La Liga huɗu a kaka 14 da ya yi a Real Madrid.
Ana alaƙanta Lionel Messi a cewar shi ma zai koma taka leda a gasar ta Gabas ta Tsakiya bayan da yarjejeniyarsa ta ƙare a Paris Saint-Germain a ƙarshen kakar nan. Manyan jami'an Al Hilal ta Saudi Arabia sun je Faransa domin ƙulla yarjejeniya da Messi. Tawagar Saudiyya ta shirya ganawa da mahaifin Messi kuma wakilinsa Jorge da nufin kammala sanya hannu cikin gaggawa. To duka-duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Majalisar Dattawa ta amince da naɗa masu bayar da shawara 20 ga shugaban Najeriya. Kamfanin Air Peace ya maka ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ƙara a gaban babbar kotun tarayya. Ana ci gaba da kwashe mahajjatan jihar Zamfara daga birnin Madina zuwa Makka. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, Mara da NITDA za su horar da ma'aikatan gwamnati 500,000 akan fasahar blockchain. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban Afirka ta Kudu ya yi maraba da takwaransa na ƙasar Portugal. A labarin wasanni kuwa, Al Ittihad ta kammala ɗaukar Karim Benzema. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.